Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Dr. Hamza Ibrahim Gida Gida. Shirin Dr. Hamza Ibrahim Gida Gida yau ya ɗauko muku wani jigo a jam'iyyar APC. Da haka za ku ji gabatarwa daga gare shi kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Har kullum dai sunana Ismail Hamza Ismail Presdo da zan jagoranci shirin. Da haka ku sha kallo lafiya. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, za ku ɗan ji gabatarwa daga bakin baƙonmu a cikin wannan shiri. Bismillah.
To jama'a, assalamu alaikum. Na farko sunana Kabiru Mai Shayi, ni ne chairman Polling Unit Kubau Local Government. Kuma ni ɗan ƙaramar hukumar Kubau ne, mazaunin Ancau gari.
Kabiru, ga ka a cikin shirinmu na Dr. Hamza Ibrahim Gida Gida. Me ke tafe da kai cikin wannan shiri?
So abin da ke tafe da ni shine wasu abubuwa ne suke tasowa nake so in hankaltar da 'yan siyasanmu na Ikara da Kubau. Abubuwan da suke tasowa shine akwai wata siyasa da ake yin ta a ƙaramar hukumar Ikara da Kubau, musamman Kubau. Akwai wani ɗan takara da ya fito daga ƙaramar hukumar Kubau, ai Ikara. Muke so mu jawo shi cikin ƙaramar hukumar mu domin akwai wasu bincike da muka yi a cikin ƙarƙashin ƙasa, muka gane manufofin shi da yanayin da yake tafi da harkokin shi. To sai muka ga idan muka ɗauko shi muka kawo shi ƙaramar hukumar mu ta Kubau, so zai zamanantar mana da siyasan da muke yin ta a Kubau, domin siyasan da muke yin ta a Kubau har ga Allah tana buƙatan gyara.
Da mu da masu kallo, za mu so mu ji shi wane ne wannan ɗan takara.
So wannan ɗan takara dai shine ana kiran shi Dr. Hamza Ibrahim Ikara. Kuma dakta ne, ainihin dakta wanda ake da buƙatan irin daktarin da yake so a samu. Dalili ko shine da ya sa na mai wannan kirari, duk mutumin da aka ce da shi yana da ilimi a ɓangaren lafiya, to ai kuwa ya haɗa duk wasu abubuwa. Domin a rayuwa duk mutumin da ya san wannan ɗan adam ne, to baran malamin lafiya ne.
Malam Kabiru, a matsayinka na shugaban akwatunan ƙaramar hukumar Kubau gaba ɗaya, a kuna da 'yan takarkaru wanda suka fito takarar neman wannan kujera ta majalisar tarayya a Kubau. Me yasa ka tsallake ka tafi wajen ɗan takarar ƙaramar hukumar Ikara?
Gaskiya ne, ka mun tambaya wurin da ya dace. Dalili ko shine, ka san ita siyasa lissafi ce. Duk wanda baya lissafi to ya dinga blunders kenan a cikin lamuran shi.
Gaskiya ne.
A lissafi na shine ko lissafinmu, domin shi shugabanci ba mutum ɗaya yake yin shi ba. Dole in ka kana active to akwai wani goyon baya da kake samu daga mutanenka. Shi kuma goyon baya baya samuwa sai inda akwai adalci.
Sai adalci.
So adalcin da muke yi ma al'umma ya sa har muka yi tunanin to ya za mu yi mu je mu nemo wani takara domin mun gwada wasu a baya. Siyasar nan ba yau muka fara ta ba.
Gaskiya ne.
Mun yadda akwai zamani. Zamanin ko shine ne zaka ga yau kana ka girma wani yana yin sabgan amma ya fi ka rabo a ciki. To ba ma bakin ciki domin san wannan daga Allah ne.
Wannan daga Allah ne.
Dr. Hamza akwai abubuwa da yawa wanda muka gani da idonmu an ba da mutane sun amfana.
Wanda shi yayi
Wanda shi ya yi da kujeransa ta wanda yake karatu ne ya kai shi wannan kujera.
Ba
Ba al'umma ba. So sai muke ganin wancan abubuwa da yake yi ba zai gama wadatar da mutanen da yake son da su amfana da shi ba. Dole sai ya dawo layi namu na siyasa. So ya nemi mashawarta tun kafin ya zo gare mu, ko mashawartan nan wanda suka san abin da suke akan wannan sabbin. Sun ɗora shi akan wannan layi na siyasa domin ya rabu da wancan layin ya dawo wannan layin. So abin da ke faruwa a siyasa tamu da na sa na ce maka na koma Ikara kamar tambayan da kamun. So akwai 'yan takarkaru da yawa a Kubau. Wasu suna kai, wasu kuma suna nema. A kowane ma ba su fito ba tukuna, kuma za su fito. To ba wani abu ya sa muka yi riga malam masallaci ba. Malam Bahaushe ya ce juma'an da za ta yi kyau tun daga Laraba kake gane ta. So bibiyan da muka mai ya sa muka gane wasu muhimmai na abubuwa na shi da yake yi na alkhairai, ya sa muka ci za mu jawo shi domin mu bi shi akwati akwatu. Mu tallata shi, mu gaya magoya bayan mu manufofi na alkhairi nashi, ko ba haka ba ne mu gaya nan? Domin a baya mun yi irin wannan, mun yi, mun yi, mun yi, mun yi tallan nan.
Sai ya zama tallan turmi. Ko ɗaukan diran manja, ga nauyi ga kuma ɓata riga.
Ga ɓata riga.
To sai ya zanto wannan baka ɗauke shi kayi tallan ba, balantana ya ɓata maka rigan, kuma gashi yana amfanarwa. To ko kaga ashe in dai har kana bibiyan siyasa, kana lissafi, to mutumin da yake amfanarwa kafin ya zo ya nemi gudunmuwanka ya fara amfanar da kai. To ina kuma ka je Tun kafin ya samu dama.
Tun kafin.
To ina kuma a ce ya daman ta zo, to in ka je ai ba sai ma ka je ka roƙa ba kenan.
Sai ka roƙa ba.
To sai ya zanto wannan kuma ba a san su ba, mun bi ƙauye da lungu da saƙo, wasu hanyoyin ba su biyuwa, za mu je musu alƙawarruka, za mu zo mu gyara musu, amma sai dai labari. Sai in 'yan ƙauyukan suna da wayewa ne irin wannan zamanin na Facebook, a ce ai wannan ɗan takararmu ne ko kuma wannan shugabanmu ne a ƙaramar hukumar Kubau wanda yake riƙe da ka mataki kaza Ikara da Kubau.
Ina Kabiru.
Na.
Kuna da ɗan majalisar tarayya wanda yake wakiltar ƙananan hukumomin Ikara da Kubau a yanzu haka, shine mai ci a yanzu, shi yake mulki. A matsayin kuma ɗan Kubau ne, haifaffen Kubau ne. Me kuka amfana da mulkin shi?
Ai in ka ɗauko wannan layin ba ta kan shi zan fara ba. Idan ka cire wata 5 zuwa 6, ni yaron Dr. Hamisu Ibrahim Kubau ne.
Tsohon ɗan majalisa.
Tsohon ɗan majalisa. Da haka kaga ashe idan ana samun wani tagomashi a irin wannan layin, mun sani. Ma'ana in an kyautata ma mutane mun sani.
Kun sani ƙwarai.
In ma ba a kyautata musu ba mun sani. To da haka shi wannan da ya shigo jam'iyyar mu kwanan nan, tunda ya shigo za mu mai fatan alkhairi. Ko ba haka ba ne? Amma yanzu shigon da yi kuma ba za mu iya ɗorar da labarin komai a gare shi ba. Dalili?
Me yasa?
Yau dalili shine nan, ai bai wuce kwana 7 ko 8 ba, ko sati 2 tsanani da dawo, haka ai bai samu wani dama da zai acting kenan aka yi har wani ɗan jam'iyyar mu da ya shigo ya ce za amfana ba. Da Allah ya sa dai akwai 'yan wancan jam'iyyar da ya baro. To sai mu tambaya, wai tsaban tarin alkhairin shi ne da yake wancan jam'iyyar yasa ya baro ya gama wadata su, idawo jam'iyyar mu dai mu maya ya wadata mu koko ya
Ba kwa maraba da dawowar shi?
To gaskiya muna maraba da dawon shi ta wani ɓangaren, shine wurin jam'iyyar mu ta ƙara ƙarin samun magoya baya.
Samu ƙaruwa.
Kuma ko banza yanzu wannan daman da ya rage mai na shekara 2 nan, mutane da suke jam'iyyar APC za su amfana da wannan kujera da yake kanta. Amma idan an gama wannan, gaskiya in son samu mu shugaban Akwasa ma da ra'ayi irin na kishi na iyayenmu da muka ga suna yi. Kishin ko shine Ikara da Kubau suna da zumunci, dama ita ta haife mu. Don haka akwai wani tsari da ake yin shi Ikara da Kubau, idan wannan sun gama wannan tenuwa, wannan su su yi. To in dai da halacci muna da biyayya akan cewa su suka haife mu, to ya kamata tunda mun gama namu tenuwan shekara 8, su ma mu ba su su taɓa.
A ba wa'yancan su Gaskiya.
Domin next din sun ƙara zuwa su ma sun gama nasu, in muka je muna nema mu ma za su ƙara dawo mana da kayan Wannan shine abin da ke akwai.
Za su dawo muku da shi. A matsayinka na shugabannin akwatuna, kuma gashi an ji magoya wanda kake goyon baya a matsayin shi na ɗan takarar tarayya, an ji ba ɗan ƙaramar hukumar ka ba ne, ɗan ƙaramar hukumar Ikara ne. Ba ka ganin hakan zai iya kawo ma tasgaro a shugabancinka na shugaban akwatuna?
Gaskiya ne ka zo da magana, amma shi matsoracin ɗan siyasa shi ake bazana shi akan siyasa. Ita siyasa nan duk wanda ya iya ta ya iya ta, ba ya ƙwace mai ita. Haka ita jarinta jama'a ne. To daidai gwargwado muna da jama'a. Kuma kamar yadda na gaya maka a baya, shi jarin jama'a ne in kana son ka mallaki mutane, na farko adalci.
Tabbatar da adalci.
Idan ka tabbatar da adalci, wallahi maƙiyinka ma zai zo ya bi ka. Domin Malam Bahaushe ya ce idan baka iya kyauta ba, ka ba maƙiyinka. Ko banza zai rage gaba. To abin da ya sa na ce maka ba matsoraci shi ke jin shakkan irin wannan abubuwa. Mun shiga ne da ƙafafuwanmu guda biyu da ƙarfinmu kuma. Lokacin da muka samu dama muka samu shugabanci, mu mun tabbatar Allah ne ke ba da mulki ga wanda ya so. Da haka in wani silan wani ya zo ya ce wai ya karɓa muƙamin, to dama a wurin Allah muke. Kuma siyasan nan ƙaramin ɗan siyasa shi ke yin siyasa ba da muƙami. Da haka mu mun riga mun goge da ita. Mun samu jari da ita. Shine na jama'an kenan. Ma'ana ana nuna maka cewa ko da muƙami ko ba muƙami, mun riga mun yi gaba. A ƙaramar hukumar ku ba idan ka ji mutum ya ce bai san Kabiru Mai Shayi ba, wallahi ƙaramin ɗan siyasa ne.
Kowa ya san.
Kowa, ba wani shugaba da ke ƙaramar hukumar ko wanda bai san Kabiru Mai Shayi ba. Kowa ya shi. In ka ji ya ce bai san ni ba, to matakin shi ne bai kai ba.
Malam Kabiru Mai Shayi, a gurguje wanne jan hankali za ka yi ga al'ummar ƙananan hukumomin Ikara da Kubau game da fitowar takarar Dr. Hamza Ibrahim?
So akwai gaskiya ne wannan magana. Dalili, shi duk lokacin da aka ce za a jawo hankalin mutum, to ɗayan biyu ne. Ko yana kan daidai kana son ya ƙara tabbata akan daidai ɗin, ko kuma ya kauce ma layi kana ƙoƙarin ka dawo da shi daidai. So na ji daɗin wannan magana da kamun dalili, kamar sati 2 da suka wuce, ni Kabiru Mai Shayi na jagoranci wasu daga cikin members ina na je Ikara na yi zama da Dr. Hamza.
Har Ikara.
Har Ikara. Bayan na je na yi zama da shi, ya nuna mun koken shi ne shi ya so ya zo Kubau ne don ya zama da mu. Ma'ana ya zo har Kafin mu mu je.
Kafin ku ku je.
Amma na matsa ma da ni lissafi na fi son je.
Gaskiya ne.
Sannan ya ba mu dama mu je. So jan hankalin shine wannan zuwan da muka yi sai ya sa na tuna da wani abu yanzu a daidai wannan lokacin. Bayan mun je mun dawo, sai aka yi ta kiraye kirayen waya na wasu members ɗina. Wai za a kore mu a muƙamanmu. Sai nake ganin to wanda ya ce zai kore mu a muƙamanmu, to ai bai ma san siyasan ba kenan. To da shi Allah ba a zalumin sarki ba ne. Kwana 2 a tsakani sai na ga wasu kuma jigajigai su ma wanda kujerun sun fi nawa girma. Su kuma sun tashi sun tafi har Abuja wurin wani ɗan takaran. To kaga in za a kore mu, Kaga sai a kore mu gaba ɗaya kenan.
Sai a kore mu gaba. Gaskiya ne.
So ka san shi lamarin Allah, idan ka sa Allah a gabanka to ya dinga baka mafita kenan. To har yanzu ina ta sa in ji to shi wancan da ya ce za a kore mu a muƙamanmu, Prince kenan. Yaron wani ɗan takara. To su kuma wancan yaushe ne ranar koren su in mu an kore mu?
Shi wannan Prince ɗin yaron wani ɗan takara?
Yaron AG ne, Bashir Suleiman Zuntu.
Shi ya ce za a kore ku.
Eh, haka ya kira wasu members ɗina yana gaya musu cewa su daina dakata ni. To sai na yi mamakin su daina dakata ni domin shi ba amfani da su ba, ni kuma na daɗe ina amfani da su. Da haka sai suka watsar da maganar shi, suka bar ta a kwandon shara. So jan hankalin da nake so ma 'yan ƙaramar hukumar Ikara da Kubau shine ina son hankalinsu ya dawo jikinsu. Siyasa ta yarfe ba ita ce ba. Ka duba mafitanka da manufa, menene zai zaka jawo ma al'umma ya zama alkhairi gare su da bayan bayanka. Domin har a yanzu magana da muke da kai a siyasance Ikara da Kubau, wallahi muna amfana ne da miyan jiya, har yanzu mu ba mu iya namu ba. Dalili yasa nace maka haka kuwa, kullum a siyasance ana cewa gwamma jiya ne da yau.
Gwamma jiya.
Gwamma jiya da yau. To ya kamata hankalin 'yan Ikara da Kubau ya koma jikinsu su gano meye dalilin da yasa ake cewa gwamma jiyan nan da yau. Shine rashin inganta ɗan takara. Abin da yake faruwa mana kawai interest ne yake aiki. Mai girma Uba Sani, yana da kyau in yi magana akan mai girma Uba Sani a daidai wannan gaban. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, mai girma Uba Sani, muna maka fatan alkhairi kuma da zato na kan tafiya akan turba ta daidai. To har ga Allah muna neman gudunmuwa 100%, 1000% a daidai wannan lokaci a Ikara da Kubau. Domin yawancin zaɓuɓɓukan da ake mana a baya ana zaɓa mana ne ba zaɓin ra'ayinmu ba. Shi yasa su kuma in sun samu wannan dama sukan ganin ai kuɗi suka ba da ko kuma ai suna da wani interest da wani suka samu dama, da haka shi yasa suke yin abin da yake dama suka ga dama. Dalili na ko shine muna gani a TV, muna gani a Facebook, TikTok, waye da sauransu, za ka ga sauran wasu 'yan majalisu irin namu ba wani bambancin kujera. Idan nan ɗan ƙaramar hukumar Ikara ko ya iya ba da mashin 50, za a gano wani wurin 1000 ya ba da, kuma kujerar irin ta ɗaya ne.
Iri ɗaya ne.
Idan ɗan ƙaramar hukumar Kubau ya iya ba da mashin a mota biyar ko shida, za a ga guda 50 aka ba da a wani wurin. Idan tallafi ne na kuɗi, in ana ba da dubu ɗari ɗari a nan, za a ga a wani wurin miliyan ɗaya ɗaya ake badawa. To mu menene dalilin da ya sa mu ake mana haka? Ya kamata mu tambayi kanmu. Shin wanda muke turawa ne ba su cancanta ba? Ko mu ne nan muke yin wani abu da bai cancanta ba? To da wannan nake so in ja hankalin mutanenmu, dan Allah idan za mu yi siyasa mu dinga yin ta mai tsafta, kuma mu daina tunanin wannan ɗan abin da ake ba mu na daidai wannan lokacin. Idan fa ka ci yau, to azumin shekara 4 ne.
Gaskiya ne.
To gara ka tsaya ka yi abin da ya kamata. Har kullum ba ni manta da irin siyasan Baba Buhari, Allah ya ji ƙanshi. Yakan yi magana cewa in an baku ku karɓa, amma ku je ku zaɓi wanda yake shine daidai. To da za mu dinga ɗauko wancan irin manufofi na shi, wallahi ba za mu tsinci kanmu a wannan yanayin ba.
Gaskiya ne.
Rashin amfanan da irin wancan tunanuka masu kyau shi muke tsintan kanmu a cikin wannan yanayin. Da haka ina ma mutanen ƙaramar hukumar Kubau, Ikara da Kubau fatan alkhairi da fatan za a zaɓi Dr. Hamza 100%, kuma za a fahimci irin ƙudurrukan da yake zuwa da su. Duk da lokaci ba zai bar mu ci gaba da wani abu, amma mun san wani lokaci za mu ƙara dawowa mu ci gaba da irin wannan abubuwan. Da haka ina fatan alkhairi a yadda muka zo lafiya gaba ɗayan mu, kuma Allah ya sa kowa ya koma da gidan shi lafiya.
To Masu kallon mu, kun dai ji yadda muka tattauna da Kabiru Mai Shayi, shugaban akwatuna na ƙaramar hukumar Kubau Local Government. Ismail Hamza Ismail zan tsaya a nan, wani makon za ku ji mu ɗauke da wani shirin insha Allah.